أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine maganin samun kuzari a wajen iyali. Idan ya zamanto cewa idan ka ji wajen iyali baka samun kuzari, baka samun kuzari, bayan lokuta kaɗan kawai, miniti 1, miniti 2, abin ya zo, insha Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan magani, insha Allah za ka samu kuzari kuma za ka dinga dadewa da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da wasu amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun tsayuwar gyada, wato jijiyar gyada kenan. Ana samun tsayuwar gyada, a samu tsayuwar gyada, jijiyarta ya yawa. Ana so ya yawa sosai, a same ta ya yawa sosai. Sannan sai a shanye ya bushe. Bayan ya bushe sai a dake ta, a dake ta sosai. Idan aka gama dake ta ya zamo gari, ya zamo gari sosai. Ana dake, ana dake, ana dake shi, ana tankaɗewa har duk sai ya zamo gari sosai. Sannan sai a ringa rubuta wannan aya, a ringa rubuta wannan aya, wato wannazi'ati gar, wannazi'ati gar. A wajen ake tsayawa, ana rubuta kafa 777. Bayan haka sai a wanke wannan rubutun a wani guri. Idan aka wanke shi, wannan rubutun ana raba shi gida uku ne. Za ka raba rubutun gida uku. Kashi na farko, domin wannan aiki za ka yi amfani da shi kwana 3 ne. Kashi na farko, idan ka zuba shi a cikin tukunya, sai ka dafa shi ya tafasa sosai. Ka tafasa shi, idan ya tafasa sai ka diba garin magani, sai ka juye shi a ciki, ka dan bari ya jiku sosai. Ya jiku sosai. Idan ya jiku sai ka sha. Ina fatan gane, sai ka sha. Gobe haka ma za ka ɗauko kashi na biyu ka tafasa shi. Idan ka gama tafasa shi, sannan sai ka sauke daga kan wuta, sannan za ka juye magani fa. Ba wai yana kan wuta. Idan ka tafasa shi sai ka kara juye maganin. Bayan in ya jiku sosai sai ka kara sha. Haka za ka yi ma a kwana na uku. Insha Allah idan ka yi amfani da wannan maganin kwana 3 a jere kamar yadda aka yi bayani, za ka gode wa Allah. Insha Allah kuzarinka zai dawo kuma za ka ringa dadewa da yardan Allah. Wannan sirri mujarrabu ne. Duk wanda yake da rauni a wajen iyali, da Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin. Za ka yi farin ciki da yardar Allah. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓe mu a namba wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace, ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.